رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Amma ba jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka mu sake saduwa a wannan lokaci mai albarka bayan sallar la'asar ya taba zai abin domin ci gaba da darasinmu na tafsiri a cikin wannan wata mai alfarma. Darasi na uku. Darasi na uku a cikin wannan wuni na biyu ga watan Ramadana, wato watan tara, wata mai alfarma da Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan al'umma da shi. Watan Ramadanin shekara ta 1434 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya yi daidai da 11 ga watan albashi, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2013 in tarihin ya inganta. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka na ƙofar ƙauren Katsina, wanda aka fi sani da suna Kandahar. Cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda kuka sani, muna karanta ƙissosin nan guda 10 waɗanda muka yi bayani tun can baya, waɗanda aka kawo a matsayin samfur. Samfur na irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke jarraba masu da'awa, tun daga shugabanninsu manzannin Allah har zuwa kan duk wanda zai yi da'awa zuwa ga addinin Allah, Allah zai jarraba shi da jarrabawa iri daban-daban. Kuma Allah Maɗaukaki idan ya taimake su suka yi dauriya, suka yi haƙuri, ba su canza ba, to Allah subhanahu wa ta'ala zai musu kyakkyawan sakamako a nan duniya da kuma kyakkyawan sakamako a gobe kiyama. Idan ba ku manta ba, jiya dukkanmu ahli sunna mun tabbatar da cewa mu masu da'awa ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To mai da'awa kuma dole sai an jarrabe shi, jarrabawa iri daban-daban. Saboda haka sai kuma mu ɗaukar maka mu cewa mu kuma za kuma mu yi haƙuri insha Allah, don mu yi me? Mu yi cikakken koyi da manzannin Allah waɗanda suka ɗauko wannan amana har ta iso gare mu. Domin sahabban Annabi mai tsira da aminci su ma haƙuri suka yi. To kafin mu ci gaba daga inda jiya muka tsaya, cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka saba, za mu ainihin abin nan ƙara sauraron abin da ya sauƙaƙa daga ayoyin Alƙur'ani mai girma tabarrukan da fara wannan ainihin darasi namu. Al-Rahma, bismillah.
الرحمن فنادى في الظلمات أن لا إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Na'am.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا، لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا يحيى وأصلحنا له زوجه. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحسنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا، فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Idan ba ku manta ba, jiya ne muka ainihin fara kisa ta bakwai ko shekaran jiya. Kuma jiya mun shiga aya nan ta 87, kisa ta takwas, wadda take bayani akan Zannun. Muka ce Yunus alaihi salam ne, duk da ba a fito da sunan shi a nan fili ba. Ayar kawai ta ce wa Zannun idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alaihi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Ma'ana kuma ka ambaci Zannun, mun yi bayani ma'abucin kifi ake nufi, don ma'anar nun ɗin nan kifi ake nufi. Yayin da ya tafi ya fita yana mai fushi saboda Allah, yana mai fushi da mutanen shi don sun saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yana tsammanin Allah ba zai ɗauki matakin da ya ɗauka a kan shi ba na ainihin horo. Kuma ya samu kanshi a cikin wannan hali da muka yi bayani, kifi ya haɗiye shi. Saboda haka sai ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, yana ainihin addu'a tare da ainihin girmama Allah da tabbatar da kaɗaitar Allah a wajen ibada, la ilaha illa anta subhanak, tare da tsarkake Allah daga barin dukkan naƙasa, ya kuma tabbatar da cewa ya yi laifi, inni kuntu minaz zalimin. Waɗannan abubuwa duka ana son mai addu'a, mai roƙon Allah ya yi ƙoƙari ya riƙa tabbatar da su. Kafin ka yi addu'a, ka girmama Allah subhanahu wa ta'ala, ka yaba mashi, ka jinjina mashi, ka ambaci irin ainihin ni'imomi da ya yi maka da kuma godiyarka a gare shi. Sannan ka ambaci ƙasƙantar da kanka da gazawarka, kamar yadda ake so kuma a haɗa da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce, Da muka tsaya muka ce fa zanna Allah na qadira alaihi, sai muka tsaya akan fanada fi zulumat. Sai Annabi Yunus alaihi salam, me yasa muka ce Yunus ne? Domin a can in muka duba Suratu Safat, alarama, Allah ya ce wa inna Yunus, karanta mu je.
وإن مرسلين.
Ya ce lallai Yunus ba shakka yana cikin manzanni. Ci gaba.
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Yayin da ya gudu zuwa ga jirgin nan wanda suke cike da fasinja na.
فساهم فكان من المدحضين.
Sai ya tsinci kanshi za a yi ƙuri'a, wa za a jefa a ruwa. Fasaha ma shi ma sai ya jefa ƙuri'a ɗin, ya yi ƙuri'a ɗin, fakana min almudhadin, sai ya zama daga cikin waɗanda aka samu galaba a kansu. Ma'ana ƙuri'ar shi ce ta fito cewa shi za a jefa a cikin ruwa don a rage nauyi, saboda jirgin ruwa yana nema ya faɗi. To ya tsinci kanshi, aka ce a'a a sake, aka sake, ta sake faɗawa a kansa, a sake, aka sake, ta sake faɗawa a kansa. Saboda haka ba yadda zai, dole sai ainihin abin nan ya faɗa. Wasu suka ce da kanshi ma ya faɗa, wasu suka ce a'a tura shi suka yi.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko wani kifi, ya kuma baiwa kifin umarni, je ka haɗe shi, ka haɗe shi lami lafiya, ko kujewa a jiki ga fata ma kada kai, ballantana ka daddatsa ainihin naman shi, ballantana ka cinye, ka haɗe shi kawai, ajiya ne aka ba shi. Kifi kuma ya bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Allah ya ce faltaqamahu al-hutu, sai kifin nan ya haɗe shi, ya lankwame shi, wa huwa mulim, alhali shi yana cikin abin zargi. Ci gaba.
فلولا أنه كان من المسبحين.
Kuma ba dan ya kasance shi Yunusan nan ya kasance daga cikin masu yin tasbihi ba, tun kafin ya shiga wannan hali yana tasbihi, yana bauta, yana ibada, ya dogara ga Allah, yana addu'a. Sannan da ya tsinci kanshi a wannan halin ma ya ci gaba da yin abin nan tasbihin. Tasbihin shine la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. To ba dan ya kasance a cikin masu yin tasbihi ba, sai Allah Maɗaukaki ya ce me?
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Da ya ci gaba da zama a cikin wannan halin a cikin cikin kifin har zuwa lokacin da za a tada halitta. Wanda ku ba ku yi, wanda kuka yi fatali da shi, wanda jiya na ce to duk wanda bai iya ba ya ƙoƙari yau ya tabbatar kafin ya dawo nan ya haddace la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Dalilin shi ne Allah Maɗaukaki ya fidda shi daga cikin irin wannan bala'i. Don haka ne Allah ya ce ba dan ya kasance daga cikin masu labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun. Sai Allah ya ce to yanzu kam yana cikin kifi, kifi ya haɗe shi. Sai Allah ya ce mai fa nabadnahu,
الماء وهو سقيم.
Sai muka ainihin jefar da shi daga cikin kifi. Aka umarci kifi ya rugo ya zo bakin gaba ya ainihin amayar da shi lafiyan shi lau. Shine fa nabadnahu bil ara, sai muka jefa shi a sahara, fili nan ta gariya inda babu wani shuka ba sauransu. Wa huwa saqim, alhali yana cikin halin rashin lafiya saboda irin yanayin da ya shiga da zaman da ya yi a cikin kifi da takura da ya da bakin ciki da tashin hankali da sauran ire-irensu. Shine ya ce fa
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Kuma muka fitar da wata wa ambatna alaihi shajaratan, muka fitar mashi da wata itaciya, tsirar mishi, muka tsirar da wata itaciya kusa da shi, min yaqtin, ta abin da ake kira yaqtin, ma'ana kankana. To daga nan za ku gane akwai wani sirri a cikin al'amarin kankana. A nan cikin wannan aya wato akwai asirai masu dama, daga cikinsu sirrin yin tasbihi, za mu yi bayani akai in Allah ya so ya yarda. Na biyu, kankana. Wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, za ku ji bayanin Allah ya so. Ya warke, da ya warke kuma Allah Maɗaukaki ya sake jaddada ya ce me wa arsalnahu ila mi'ati alfin.
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Sai muka aika shi manzanci zuwa ga wasu mutane wanda yawansu ya kai ainihin 100,000 ko ma sama da 100,000. Fa'amanu bi fa'amanu, sai suka yi imani.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Sai suka yi imani da shi wannan karo, famatta'anahum ila hin, kuma muka jiyar da su daɗi zuwa ga wani lokaci. Wannan ainihin abin nan kissa da ke cikin Suratu Safat aya ta 139 zuwa 148 sharhi ne akan ainihin waɗannan ayoyi da muke karantawa na Suratul Anbiya da muka fara daga aya ta 70 a 87 muke cikin karanta ta a halin da ake ciki yanzu. Saboda haka wannan bawan Allah wanda ainihin Allah ya ambata cewa idh dhahaba mughadiban, ya tafi yana mai fishi, fa zanna allan naqdira alai, yayi zaton ba za mu yi hukunci akan shi ba, fanada fi zulumat, sai yayi kira a cikin ainihin duhai, ba duhu ɗaya ba. Malam ya ce ba asallahu azza wa jalla Yunusa bin Matta. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiki Yunusa dan Matta alaihi salam zuwa ga wata ƙarya, alƙarya wanda har yanzu tana nan a ainihin ƙasar Iraki. Ni nawa sunan alƙarya ɗin tana ainihin cikin yankin wato gundumar Mosul ne. Mosul ɗin nan har yanzu tana nan a cikin ƙasar Iraki, kuma tana daga cikin inda ake tashin hankali har yanzu ake kakkashe mutane. Da Allah ya aika shi fada'ahum ilallah, ya kiraye su zuwa ga Allah, ya isar da da'awa. Fa abau alaihi, suka ki ainihin amsa mishi, wata madu fi kufrihim, suka ci gaba da dorewa cikin kafircinsu. Wannan abin ya fusata shi. Fa kharaja min baini azhurihim, ya fita daga cikinsu, ya fita mughadiban lahum, yana mai fishi da su. Saboda me? Saboda sun saba Allah, sun ki amsar manzanci. Sun falamma tahaqqaqu minhu zalika, yayin da suka tabbatar da ya faɗi wannan, san annabin Allah ne, suka san cewa lallai annabiya la yakzib, annabi bai ƙarya. Su kharaju ila sahara, sai suka fitar da ƴaƴansu da mata da dabbobinsu zuwa ga abin nan daji, zuwa ga ainihin abin nan daji, bi wa an amihim wa mawashihim, ba su kaɗai ba, dabbobi, ƴaƴan da sauransu, suka rarraba, suka warwatsu, kuma suka ainihin yi wani hikima, sai a raba tsakanin ba da ‘ya'yanta, ai farraqu baina al'umma wa auladiha, thumma tadarra'u, nufi sai suka kaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu, suka nemi mafaka a wurin Allah, suka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya yaye musu. To Allah subhanahu wata'ala shi mai amsar addu'a ne, kamar yadda Allah kana tawwaba. Allah Maɗaukaki mai amsar addu'a ne, kamar sai wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da, ina amsa roƙon mai roƙo idan ya roƙe. To shine sai Allah subhanahu wata'ala ya yi musu azaba din, ya amshi roƙonsu, bai ainihin azabtar da su ɗin ba. Shine alarama in kan Suratu Yunus aya ta 88, Allah subhanahu wata'ala yake cewa falaula kanat qarya.
لا كانت قريتنا آمنت فنفعها إيمانها نفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Na'am. Shine cikin wannan aya 88 a cikin Suratu Yusuf, Allah Maɗaukaki ke abin cikin Suratu Yunus Allah Maɗaukaki ke bayani, yana cewa me ya hana kanat qaryatun amanat, me hana wato wata alƙarya wadda ta yi imani ta kasance, wato wata alƙarya wadda amanat ta yi imani, me ya hana fa nafa'aha imanuha, wato imanin ta ya amfane ta. Ai illa qauma Yunus, ma'ana yawancin alƙaryu waɗanda ainihin abin nan suka kafe, Allah subhanahu wa ta'ala ya aika musu da azaba, bayan azabar ta ainihin je ta same su, to ba shewa kuma a ainihin abin nan wato amshi imaninsu, imanin ya yi amfani gare su, sai fa waɗannan al'ummar mutanen Annabi Yunusu alaihi salam. Su kam lamma amanu, yayin da suka yi imani, Allah ya ce mun amshi tubansu, mun amshi imaninsu, kashafna an azab, sai muka yaye musu azabal khizi, wannan azaba ta kaskanci, ta wulakanci, fil hayat duniya, a nan duniya muka yaye musu, muka raba su da bala'in da azaba, wa matta'anahum ilahin, kuma muka jiyar da su daɗi, suka rayu rayuwa mai daɗi zuwa ga wani ilahin, zuwa wani lokaci. Fa Allah ya ce, amma malam ya ce wa amma Yunus alaihi salam, amma annabi Yunus zahaba ya tafi, farakiba ma'a qaumin, ya hau ainihin wato asinata jirgin ruwa tare da wasu mutane. Jirgin ruwa sai da ya yi nisa da su, sai ainihin ya ainihin abin nan tangal tangal, fa khafu an yughraqu, sai suka ji tsoron su nutse a cikin wannan, da haka dole sai an rage lodi. Wannan lodi wa ainihin abin nan mai abin nan jirgin ruwa na, saboda haka sai suka ittifaki a yi ƙuri'a. Ala rajulin, suka yi ƙuri'a akan cewa duk wanda ainihin sunan shi ya fito, to shikenan za su jefa shi daga a cikin, wato za su jefa shi a cikin wannan, saboda me? Don ainihin jirgin ya zama sauƙi, ma'ana ya daina tangal-tangal, lodin ya sauƙi a gare shi. Da aka yi ƙuri'a sai me ya faru? Wa waqa'atil qur'a ala Yunus, sai ainihin ƙuri'a ta faɗa akan annabi Yunus, saboda sun san shi, sun matsayin shi. Fa abau an yalqahu, sai suka ki jefa shi a cikin ruwan. Suka sake ainihin yin ƙuri'a kashi na biyu, sai sake faɗawa akan shi ƙuri'a ɗin, suka ki jefa. Amma fakana, yaya aya take?
فساهم فكان من المدحضين.
Fasahama, sai shi ma ya jefa ƙuri'ar shi. Fakana min almudhadin, sai zam daga cikin waɗanda aka samu galaba a kansu, ba shi yayi galaba ba, ma'ana ya zan ƙuri'a ta faɗa a kan shi cewa shi za a tura a cikin ruwa. Wata jarrada min thiyabihi, ya cire kayan shi ya aje, summa alqa nafsahu fil bahr, ya jefa kanshi a cikin ainihin wannan kogi. Fa arsalallahu ta'ala subhanahu wa ta'ala hutan, sai Allah ya aiko wani kifi, irin wannan kifin da ake cewa menene, shark, ya ainihin turo shi, ya taho ya shuqqul bihar, a guje wannan kifi yana keta ainihin abin nan teku, hatta ja'a, har ya zo tun kafin annabi Yunus ya galabaita, faltaqama Yunusa, sai
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Sai wannan kifi ya ainihin haɗe, ya lankwame ainihin annabi Yunus yayin da ainihin ya jefa kanshi a cikin ainihin wannan teku, mina safina, daga cikin wannan ainihin abin nan jirgin ruwa ainihin na teku, wa zulmatul lai, da kuma duhu na dare. Duhu nawa kenan? Dan haka Allah ya ce fi zulumat, ba ainihin abin nan duhu ɗaya ba, duhwai da yawa. Ina fata an fahimta. Wa asbaha fi zulumatin thalath, yawa yi gari a cikin duhu abin nan ɗaya bayan ɗaya har riɓi uku. ‘Yan uwa musulmi, yayin da ainihin wannan kifi ya haɗe annabi Yunus, da haba bihil hotu fil bihari, kifin ya tafi cikin ainihin abin nan teku, ƙara yin ƙasa, hattanta ha ila ƙararil bahar, har sai da ya kai can ƙasan ainihin abin nan teku. Fasami a Yunus alaihi salam tasbiha dawabil bahar, sai annabi Yunus ya riƙa jin tasbihi, tasbihi, ibada, tsarkake Allah na dabbobin ainihin abin nan teku. A'a, dabbobi suna yin tasbihi? Alarma. Dabbobi suna yin tasbihi? Yaya kuka ce da Allah, irin su kifi, irin su zai yiwu a ce suna yin tasbihi? Ai mutane ne ke yin tasbihi da mala'iku ko?
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kullun illa, yaya aya take cewa ne?
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Min shay'in la farko. Ya ce wa in min shay'in.
إنه كان عليما غفورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in
إنه كان غفورا حليما.
To Allahu akbar. Na farkon dai ko Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in min shay'in, babu wani abu, shay'in kowane iri ne. Kun ga hadda kwari kenan da dabbobin ruwa da na daji da sauran ire-irensu, wataƙila hadda su itatuwa da makamantansu, illa yusabbihu bihamdi, face yana yin tasbihi haɗe da godiyar Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kwari suna yin abin nan tasbihi ko ba su yi? Dabbobi suna yi ko ba su yi? In ji wa? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, sai dai walakin la tafqahuna tasbiha, sai dai ba ku fahimtar tasbihinsu. To shi Annabi Yunus alaihi salam da Allah Maɗaukaki ya so ya aza darasi a kan shi, sai ya kaddara yana jin tasbihin dabbobin na ruwa, gashi a cikin ainihin abin nan cikin kifi, a can ainihin abin nan cikin teku. Fara yin tasbihi shi ma, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Kun iya karanta wannan tasbihi? Ku karanta yanzu.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Ya ce ai la ilaha illa anta, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai. Ma'ana la ilaha illallah kenan ko ba haka ba ne? Eh, wa man yakfur bi taguti wa yu'min billah.
ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها.
Da Allah ya ce man yakfur bi tagut, wanda ya kafirce wa tagut, ma'ana shine la ilaha ko a kafirce wa duk wani abin bautawa wanda ba Allah ba, shine nafiyun, shine ɓangare guda na kalmar shahada. Wa yu'min billah, kuma yayi imani da Allah. Wannan shine abin da ake nufi imani, ma'ana isbat kenan, ya tabbatar da bauta gawa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. To wanda ya tabbatar da wannan shine Allah ya ce faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, hakika yayi riko da igiyar nan mai ƙarfi, ma'ana urwatul wuthqa, igiyar da in ka riƙe ta ba ta tsinkewa, duk yadda za a yi da kai, duk irin lilan da za a duk gwagwarmayar da za a yi da ko menene sai ta kai ka gidan aljanna. Shine ma'ana la ilaha illa anta. Shine ya ce ai la ilaha illa anta, babu abin bautawa da gaskiya sai kai ya Allah, subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, inni kuntu minaz zalimin, ni na kasance daga cikin azzalimai. An samo hadisi daga Abu Huraira, ya ce manzo mai tsira da aminci ya ce lamma arada Allahu habsa Yunus, yayin da Allah ya yi nufin tsare Annabi Yunus a cikin abinan alhut kifi, aw Allahu ila alhut, Allah ya yi wahayi. Kun ga kifin wahayi aka yi mishi, ba haka kawai ne ya zo kawai ya ga ainihin abin da ya zo ya haɗe ba, a'a, Allah ya ba shi umarni. Auha Allahu ila alhut an khudhu, ka kama shi, sannan rukon da za ka yi mishi ruko na ainihin lami lafiya lau. Kun san dabba in tana so ta datsa ka, ta san irin kamun da za ta yi, in kuma tana son ta ainihin abin nan ɗauke ka, to ta san irin kamun da za ta yi maka. Don haka da zaki da su kyanwa da sukari, za ku ga suna ɗaukan 'ya'yansu da me da baki, amma wannan fikar da menene ba ta cutar da su. Saboda haka an baiwa kifi umarni ya ainihin kama ya haɗe Annabi Yunus da sharaɗi kada ya ainihin keta koda kurje kuje fata shi, wala taksuru azama, kada ka karya ƙashi, kada ka ci nama, kawai ka haɗiye shi. Falamman taha bihi ila asfali, yayin da ya kai shi ainihin abin nan ƙasa, har lokaci me wannan? Okay. Dai har lokacin ainihin abin nan da lokaci yayi, Ya kai can ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara annabi Yunus alaihi salam ya ji wannan tasbihi. Hadisi ya ce sai annabi Yunus ya ce, mahaza, me wannan nake ji a zuciyar shi? Fa auhallahu ilai, sai Allah ya mishi wahayi cewa wa huwa fi batnil hut, alhali yana cikin ainihin abin nan kifin nan, cewa inna hadha tasbihi dawabil bahar, wannan tasbihi na dabbobin ainihin abin nan kogi. Faqala fasabbaha wa huwa fi batnil hut, sai ya kama tasbihi alhali yana cikin ainihin abin nan kifi. Fasami al mala'ikatu tasbihahu, mala'iku suka ji tasbihin shi. Faqalu, sai suka ce, ya rabbi, ya Ubangiji, inna nasma'u sautan da'ifa, muna jin wata murya mai rauni. Kala ya ce, sai Allah ya ce, zaka abdi Yunus, wannan bawa na ne Yunus, asani, ya saba mini, ya fita ya bar mutanen shi ba tare da na ba da umarni ba. Fa habastuhu fi batnil hut, sai na tsare shi a cikin ainihin abin nan cikin kifi. Kun ga ya zama kurkuku kenan cikin kifi din. Allah maɗaukaki ya tsare shi, horo kenan. Faqalu, sai ya suka ce su mala'iku, al-abdu salih, wannan bawa na ƙwarai, allazi kana yas'adu ilaihi minhu fi kulli yawmin wa layla amalun salih, wanda cikin kowane dare da wuni aikin ƙwarai yake haurowa, yake hawowa zuwa ga ainihin abin nan sama daga gare shi. Wato bawan Allah da yake ta ayyukan ƙwarai ɗin nan, yake ta ayyukan kirki, yake da'awa, yake ibada, yake tasbihi da sauransu. Kala, sai Allah ya ce, na'am, haka ne. Fa shafa'u lahu, sai suka nemi ceto, ya Allah, ya Allah, ka rangwanta masa, ya Allah, ya Allah, ka yaye mishi wannan bala'i inda zalik. Fa amara al-hut, sai Allah ya sake ba da umarni ga kifi, fa qadhafahu fi sahil, ya je ya amayar da shi a gaba, kama qala ta'ala, wa huwa saqim, alhali ba yadda lafiya, ya ainihin samu kanshi an jefar da shi a gaba, amma fa ya shiga cikin halin yanayi cewa ba yadda lafiya. ‘Yan uwa musulmi, ita wannan addu'a din, ita shi wannan tasbihin akwai sirri a cikin shi. Kun gane ko? Bari in karanta muku hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah shi kara mushi yadda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo mai tsira da aminci yana cewa ismullahi alladhi idza du'iya bihi ajab, sunan Allah wanda in an roƙe shi da shi yake amsawa, shine za a faɗi muku. Kuna so ku ji ko ba ku so? Ko mu ajiye a nan? Sunan Allah wanda in an roƙe shi da shi yake amsawa, wa iza su'ila bihi a'ta, in aka roƙe shi, sai in aka kira shi, nan in aka roƙe shi, ko ka kira ka nemi agaji, ko ka roƙi wani abu, to Allah Maɗaukaki yana amsawa. Wanne ne wannan sunan? Ya ce da'awatu Yunus bin Matta, addu'ar Annabi Yusuf ɗan Matta. Yunus, afwan, addu'ar Annabi Yunus ɗan Matta. Qultu, ya ce Sa'ad bin Abi Waqqas kenan, ya Rasulallah, ya manzon Allah, to wannan addu'ar ga shi annabi Yunus ɗin ne kawai in ya roƙi Allah da ita Allah yake amsawa? Khassa shi kadai, am li jama'atil musulmi, ko ga dukkan al'ummar musulmai? Al sai ya ce hiya li Yunus ibn Matta khassa, ita wannan addu'ar ta Yusuf ɗan Matta ne shi kadai keɓe, walil mu'minina amma, da kuma dukkan mu'minai baki ɗaya, iza da'u biha, idan suka yi addu'a suka yi roƙo da ita, Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa. Alam tasma, sai ya ce wa ainihin Sa'ad bin, baka ji ƙaular lahi, maganar Allah ba da ya ce fanada fi zulumati, a aya take alarma? Allah ilaha.
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Ya ce fanada fi zulumati, Allah ya ce sai ya yi kira shi Yunus a cikin duhai, Allah ilaha illa anta, cewa babu abin bauta da gaskiya sai kai, subhanak, Sarki ya tabbata gare ka ya Allah, inni kuntu minadh zalimin, lallai ni na kasance daga cikin azzalimai. To daga wannan ba ku ji abin da Allah ya faɗi ba a gaba, sai ya ce me?
فاستجبنا له ونجيناه من الغم.
Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa gare shi, muka amsa mishi addu'ar shi, wa najjaynahu, muka tserar da shi minal gammi, daga cikin bakin ciki, tashin hankali, damuwa. To Allah bai tsaya a nan ba, sai ya ce me? Wa kadhalika
وكذلك ننجي المؤمنين.
Sai ya ce wa kadhalika nunjil mu'minin. To kuma kamar haka ne muke tserar da mu'min, muke tserar da mu'minai. In kana cikin masu imani, ka roƙi Allah da wannan addu'ar daga kowane irin bala'i ko musiba ko tashin hankali, ko da a bakin zaki kake ko a bakin kura, da yaddar Allah subhanahu wata'ala za ka samu taimakon Allah. Fa huwa shartun min Allah liman da'ahu bihi. Wannan sharadi ne daga Allah ga wanda duk ya roƙi Allah da wannan su. Saboda haka wannan addu'ar ya kamata mu manta da ita? Ya kamata mu riƙa fatali da ita? Ya kamata mu haddace ta, mu riƙa karanta ta a kowane lokaci, ta zama jiki gare mu, ko bai kamata ba? Domin in ka bar ta gefe guda ka ajiye, ka ce sai in bala'in ya samu sannan zaka abin nan, to sai ka manta. Ina fata an fahimta. Walil bayani baqiya, za mu ƙara bayani akan wannan in Allah ya so ya yarda. Wannan yana daga cikin ayoyi guda shida waɗanda suke cike da sirri. Akwai, ina jin kamar guda uku a nan gaba za mu karanta su, kuma za mu yi muku bayanin fa'idojinsu. Ita wannan ba mu gama ba. Idan ainihin abin nan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu, zan faɗi muku ainihin cewa daga cikin ainihin abin nan haske da aka ba da ga muminai akan yin amfani da addu'o'in da aka samo daga annabawan Allah da salihai, za mu yi muku bayanin waɗannan ayoyi in Allah ya so ya yarda. Za ku ji kuma irin yadda suke da tasiri a wajen karɓar addu'a. Ina fata kun fahimta. Allah ya sa mu dace. Ina son in ɗan dakata nan tukunna in gabatar da wasu muhimman abubuwa guda biyu, kuma suna da muhimmanci ƙwarai da gaske kafin mu ci gaba. Abu na farko shine Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya yi mana baiwa mu ahli suna, ba alfahari ba, na ainihin sha'awa da kwaɗayi na taimakon mabukata. Don wannan ne ma yanzu duk inda ka je a cikin ƙasar nan, in ka tafi wurin mutane kana neman agaji, ka shiga cikin wani irin hali, ko da lafiyar kalau, irin bala'in tafiya ne da sauransu, sai a ce a tura ka masallatan ahalis sunna. Kamar a nan Katsina, duk abin da aka yi sai a ce mara lafiya ne, a ce a je Kandahar. Mabukaci ne matafi, a ce a je Kandahar. Wane ne kaza kaza kaza, Kandahar. ‘Yan uwa musulmi, wannan ba ƙaramar rahama ba ce. Ba a nan ne aka fara kafa kwamitin ainihin abin da marayu ba? To don Allah yana so in tambaye ku, daga lokacin da muka fara aza wannan asusu muna ba da taimako zuwa yanzu, gaba muka yi ko baya muka yi? Eh? Saboda me? Saboda Allah subhanahu wata'ala mai gaskiya ne. Allah ya bayyana duk wanda yake taimakawa marayu, to Allah zai taimake shi a nan duniya da kuma gobe kiyama. Ku duba hadisin annabi mai tsira da aminci, wanda yake nuna wanda ke ɗaukan marayu za a tafi ainihin shiga aljanna, ya ce ana wa kafilul yatim ka hatain. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce. So muna son a wannan karon, in kun lura bara an yi wa ainihin marayu da dama agaji, an taimaka musu da abinci, an taimaka musu da tufafi. Wannan ya ci gaba har zuwa kafin ma Ramadan ɗin nan, suna ta zuwa suna neman taimako, wanda cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala duka-duka a cikin satin nan ne, bai wuce kwana 2 ko 3 a fara Ramadan ba, aka raba wa marayu albarkacin wannan kira kekunan ɗinki har 35 da injinan saƙa su ma ina jin wajen 30 daidai. Sannan akwai tufafi da sauransu waɗanda suke yardar Allah subhanahu wa ta'ala za su biyo baya. Bara matasa yara ƙanana sun taka rawar gani A wannan ainihin wuri da aka ƙaddamar da wannan asusu na marayu. To a wannan karon ma, wannan shekarar, muna buɗe wannan ainihin abin nan fage. Maza maza, duk wanda yake da iko, kada ya yi nauyi, kada ya ce sai lokaci kaza, don ba mamaki kafin lokaci kazan ya mutu, ko kuma kafin lokaci kazan Allah Maɗaukaki ya sanya ka a cikin wani irin matsanancin hali. Saboda haka a gaggauta ainihin abin nan shiga cikin wannan ainihin abin nan hannun jari na asusun marayu. A ainihin yi ƙoƙari a taimaka, ba sai kuɗi da yawa ba, ko da naira ne, ko naira 5 kake, ko naira 20. Kuma sannan duk yawan shi ba za mu ainihin abin nan ce ya yi yawa ba. Komai ainihin yawan kuɗin, ko da za ta kai ga ka kawo motoci ne a baiwa marayu, akwai waɗanda suka cancanci a ba su motoci ɗin, akwai waɗanda suka cancanci a ba su babura, akwai waɗanda suka cancanci a ainihin biya musu kuɗi a fita waje a kai su a yi musu magani. Akwai waɗanda suke cikin halin kakanika yi, ba su da abin buɗe baki, ballantana zai sahur. Duka suna nan a halin yanzu, ba sai lokacin sallah ta yi ba. Saboda haka a shugaban kwamitin ainihin abin nan marayu na wannan ainihin masallaci mai albarka ya ainihin roƙi cewa a faɗakar da jama'a tun daga yanzu, ƙofar amsar wannan gudunmawar a buɗe take, kuma muna fatan kada a yi ƙasa a gwiwa. Muna kira ga yara kada su manta da abin da suka yi bara. Kowa ya yi ƙoƙari ya zo ya kawo nashi gudunmawa ɗin. Za mu yi mishi addu'a in Allah ya so ya da, sannan Allah Maɗaukaki zai ba shi lada, ya bai wa iyayen shi lada. Waɗansu bayan Allah tun kafin a ce su kawo suka fara ainihin abin nan, ban san dalilin da yasa suka wuce gona da iri ba. Normally in aka fara wannan, ni ne nake ɗan fara buɗewa. To amma dai mutum ba zai aikin alheri ko to ya yi kyau. Ina da kamishin in Allah ya so ya yarda. To saboda haka ni ma ga nawa. Saboda haka ina kira ga kowa ya yi ƙoƙari ya kawo, ba dole sai in kana da shi a nan ba, ko da kuma za mu ci gaba har ainihin illa masha Allah, insha Allah ta'ala. Muna fatan akwai waɗansu waɗanda ya kamata su ma a ce an sai musu keku, yayi alama. Ya kamata a ce an sai, Allah ya saka da alkhairi. Ya kamata a ce an sai musu kekunan ɗinki, saboda an bar musu yara da yawa, ba wanda zai taimaka masu. Sannan mata ne ƙanana, ba wai tsofaffi ba. Kai ko da tsofaffi ne, ai yana da kyau a taimaka musu don su fita daga cikin wannan matsi din. So ya yarda, wato za ga tana da wani abu haka wanda take ainihin abin tunanin za ta riƙa samun wani abu akai, kuma zai ƙarfafa ta ta je ta koyi sana'a, ta koda ta ɗinki ne. Haka batun maganar ainihin abin nan ɗin karatu, haka kuma maganar saƙa, abin saƙa ɗin ma shi ma zai ƙarfafa gwiwa domin ainihin a samu mai, a samu wato ainihin abin nan sana'ar yi. Saboda haka muna ainihin abin nan masu farin ciki da Allah Maɗaukaki ya gwada mana a wannan karo ma mun zo a wannan ainihin abin nan matsayi, kuma ya cikin yardar Allah subhanahu wataala har ma kafin a ce mutane sun riga sun fara. Amfani da wannan dama mu sanar da jama'a cewa Ahlus Sunna, Allah ya maɗaukaki ya sake musu baiwa gagaruma ta hanyar yaɗa addinin Allah, wato wajen hanyar da za a samu ƙarin damar yaɗa addinin Allah. Kun san a cikin wannan shekara Allah ya mana baiwa, ya ba mu Sunna TV. Sunna TV hasken imani a gidajen mutane. Sunna TV nan cikin yardar Allah ta samu karbuwa. Kusan wato manyan mutane da ainihin abin nan ma'aikata da talakawa da 'yan kasuwa da menene, duk wanda ka je sai kai mamaki, sai ka ga yana kallon Sunna TV. Me yasa? Saboda Sunna TV ta kawo mishi tauhidi gida. Sunna TV ta kawo mishi ta ainihin hadisan Annabi har ɗakunan shi. Sunna TV ta kawo mishi tarihi har ɗakin shi. Ta kawo mishi ainihin tarbiyya har ɗakin shi. Matayen shi da 'ya'ya a ƙasashen waje, na Benin, na Ghana, na ainihin abin nan Niger da sauran ire-irensu. Dukkansu kuma cikin yardar Allah subhanahu wataala suna karantar da addinin Allah, suna karantar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar me? Ta hanyar qala Allahu qala Rasulullahi. Ba kawo, wato ba ta hanyar kawo tatsuniyoyi da ainihin abin nan falala wadda ba ta da kai ba ta da gindi da sauransu ba. A yi karatu a ce Allah ya ce, a karanta aya, A fassara, a karanta hadisi, a fassara, a ce in ba daidai ba ne kai ka zo ka fassara daidai din. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce, ba ƙaramar baiwa ba ce, kuma ta sa an samu gagarumin canji. To kwaram sai gashi Allah subhanahu wata'ala ya ƙara kawo wata tashar, ita ma ta Hausa, Alwisal Hausa TV. Kun kama ta ko ba kama ta ba? Alwisal Hausa TV ita ma kawai maluman sunna ne, mafiya yawan su ma ɗalibanmu waɗanda suka fita waje suka kwankwaɗo suna daga maɗuɓɓugarta, daga Madina da Makka da Ta'if da sauransu. Waɗannan za ku ga da yawa daga cikinsu su ne suke ta ainihin ba da gudunmawa, suna ta fafatawa, suna ta karantar da al'umma Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Wannan wani ƙarin baiwa ne wanda ko a mafarki mutane ba su yi tsammanin ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wadda ta haifar da dukkan ainihin jama'a, ƙungiyoyi, malamai na ahli sunna a cikin wannan ƙasa, za su samu irin wannan ci gaba ba. So fatanmu shine kowa ya yi ƙoƙari ya je ya lalubo inda wannan ainihin wato tasha take. Kuma abun farin ciki shine da ka gano inda ake kama Sunna TV, to nan ma za ka kamo. Gashi kuma daga Jidda ne ake harbawa. Wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Baiwa ce ko ba baiwa ba ce? To sai mu gode wa Allah. Ta yaya? Ta hanyar yin aiki da abubuwan da ake koyarwa a cikin tashoshin. Idan mun yi haka sai Allah ya ƙara mana. Allah Maɗaukaki ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Za mu gode ko za mu kafirce? Ta yaya za mu gode? Mu buɗe, mu saurara, mu kuma yi aiki da abin da muka ji, mu yi ƙoƙari mu yada. Saboda haka ina fatan za a rubuto mana wannan abin nan ɗin frequency ake cewa, zan mu karanta, kowa ya ɗauka. Don an tafi gida maza maza a gaggauta ainihin abin nan kamo Alwisal TV, Alwisal Hausa TV. Allah ya sa mu dace. To, akwai Wazobiya ko? Ka Wazobiyan nan anya ko ta musulunci ce? Ti nawa ne muke da shi? 10 minute go? Na'am. Malam, na'am. Annobar zamani wadda ta bullo mana a wannan ƙasa, kuma muna barci suna nan sun shiga cikin ƙauyuka da ainihin cikin birane suna yi mana ɓarna, su ne 'yan Shi'a Rawafid. Wannan an ɗauka tuntunin cewa musulmai ne na ƙwarai, alhali ku duba ku lura da kyau abin da ke faruwa a duniya yau. Kusan mafi yawan inda ake kashe ainihin musulmi ahalin suna, zaka iske arna sun haɗa kai da su 'yan Shi'a ɗin nan. Ku duba abin da ke faruwa a Siriya yanzu, ku duba 'yan Hezbollah da 'yan Iran, irin yadda suka kai ainihin sojoji ba tsoro ba kunya ba tsoron Allah a Siriya. Ana kashe mutane manya da yara, ana rushe garuruwa da masallatai da makamantan ire-irensu. Ku duba Iraki kuma abin da ke faruwa. Waɗanda duk gwamnati take ainihin taimakawa ake kashewa ahlus sunna ne. Su wane ne waɗannan shugabannin? 'Yan Shi'a ne. Ku lura da abin da yake faruwa a Afghanistan. Afghanistan kowa ya san abin da Rasha suka yi. Rasha sun kasa, sun fita daga ainihin abin nan Afghanistan ba shiri. To Amerika yau wajen shekara nawa kenan tana abin nan Afghanistan? 10. To Amerika ina jin daga ko shekaran jiya ne su ma suna, wato ba Amerikan kawai ba, sojojin ƙawance ɗin NATO suna ainihin abin nan fita yanzu maganar da ake ciki, amma ta hanyar munafinci a ɓoye, sai da 'yan jarida suka gano suka fallasa. A ɓoye suke salalowa suna shiga cikin Afghanistan, suna ainihin zuwa teku na ba Afghanistan ba, abin nan Pakistan, suna ɗebe kayansu da sojojinsu. Su ma sun gudu, sun ga uwar bari.
To yan uwa musulmi, muna da malamai waɗanda cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala suka yi rubuce-rubuce masu sauƙi, suka fito da haɗarori, domin kowannen ku ya zama yana iya ƙalubalanta duk waɗanda suke da irin wannan aƙida a cikin harshen Larabci da harshen abin Hausa da kuma Larabci da Ingilishi. Akwai littattafan suna nan da dama a hannun mutane. Ya zama wajibi mu neme su don mu karanta da kyau, mu san irin sharri da ke ɓoye a cikin waɗannan ainihin abin wannan aƙida ta abin Shi'a. Wannan bawan Allah da yake ta wannan aiki, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka mishi da alkhairi. Kun san ko wane ne? Shine Dr. Umar Labdo. Dr. Umar, ko in ce Farfesa Umar Labdo, wanda ya daɗe ya yi ta karatu a wannan masallacin a lokacin da yake mataimakin shugaban jami'a na ainihin jami'ar Musulunci ta nan Katsina. Yanzu yana Kano, yana Kaduna, yana Gombe, domin duk yana ainihin visiting, yana ainihin yin lecture. Amma dai Allah ya taimake mu, jami'a da aka buɗe ta North West a birnin Kano, yanzu shi aka danƙawa mataimakin shugaban wannan jami'a ɗin. Saboda haka muna yi mishi addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka mishi da alkhairi. Wanda duk yake da buƙatan su yana iya bincikawa, cikin yardar Allah zai same su. Don a nan yan agaji ba fatalla ne na yi maka ba. Na. Alwisal sai ya rubuta 10808, 10808, sai a sa H H H kenan ko a sa 3 0, sannan a ƙara 0 3 3 0, a ƙara 0 3. Wannan shine frequency wanda ake samu. Zan maimaita: 10808, sai a sa H wa Hausa H, sai a sa 3, sai a sa 0 4 3, sai a sa 0 4, 30,000 kenan ko? To insha Allah za a iya na. A Radio FM, waɗansu bayin Allah sun ɗauki nauyin a sanya wannan karatu da ake yi na Kandahar har abin nan kashi uku. Na farko akwai Honorable Muhammad Lawal, ba mantawa wajen yi wa wannan masallaci abin nan fenti a daidai irin wannan lokaci. Kamar yadda ku gani, ya sake ainihin abin nan fenti, shine Alhaji Biliya Sanda. To shi ma muna roƙon ku da Allah a riƙa sanya shi a cikin addu'a, wato Khadimul Islam, Khadimul Islam. Wannan suna yana da kyau ƙwarai da gaske. Na yi sha'awa ina ma ni ne aka sanya wannan suna, amma dai shi din ma muna murna ƙwarai da gaske da aka sanya mishi, aka yi mishi wannan nadi. Aikin shi ya gwada gaskiya, shine abin nan wanda muka sani tun farko ya fara buɗe ayyukan alkhairi tun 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 tun, musamman abin da ya sha lulluɓe mu da rahamar shi, kuma addu'o'in mu gaba ɗaya Allah shi amsa mana. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah shi ba mu lada. Waɗanda muka yi kuskure, to ya Allah muna roƙonka ka yafe mana. Muna roƙon Allah ya azurta mu da yin azumi na zaɓaɓɓu, tare da taimakawa da yin kyauta da yin sadaka, tare da ainihin tsayuwa a cikin dararen shi wata ɗin, tare da roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu dace da Lailatul Qadr. Kuma Allah ka amsa mana addu'o'inmu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.